إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم، وبعد. Yan uwa masu albarka wannan aji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan shine darasinmu na shida a cikin karatunmu na fikihu cikin wannan littafi mai suna Ad-Durarul Bahiyya na al-Imam Shaukani, wanda za mu tashi sabon babi da yake bayani akan wanka. Malam ya ce babul ghusli, babin wanka, ma'ana wanka da ake yi na tsarki kenan. Ya ce yajibu bi khurujil maniyyi, shi wanka yana wajaba da fitan maniyyi, ma'ana idan maniyyi ya fita wa mutum to wanka ya wajaba a kan shi. Shi ko maniyyi shine ruwan da yake fita yayin sha'awa mai girma, ma'ana yana fita daga cikin mutum, to wannan ya wajabta mutum ya yi wanka, amma bi shahawatin, ya zamanto sha'awa ne ya fitar da shi, ba kamar rashin lafiya ba. In mutum misali bai da lafiya sai maniyyi ya fita mai, to wannan baya wajabta mai wanka, sai dai kawai ya wanke iya inda yake a jikin shi. Amma wanda ya fita da sha'awa, sha'awan kuma ko da ta saduwa da tsakanin jinsi biyu ne ko kuma tunani, shi yasa ya ce bi shahawatin walau bi tafakkurin, ko da da tunani ne. Mutum yana tunanin wato alaƙa da take tsakanin mace da namiji, sai ya zamanto wannan tunanin ya tayar mai da sha'awan da har ta kai ga maniyyi ya fita, to wannan wato zai sa mutum ya yi wanka. Shi ne malam yake ce yajibu bi khurujil maniyyi bi shahawatin, wanka yana wajaba da fitan maniyyi, amma ya zamanto fita ne na sha'awa, walau bi tafakkurin, ko da da tunani ne. Hakanan kuma wanda ya yi bacci, ya yi mafarki, shi ma haka zai yi wanka in dai ya tashi ya ga jikin shi wato a jiƙe da shi ruwan maniyyi ɗin, to zai yi wanka, ko da ya tuno daɗin da ya ji ko da bai tuno ba, to in dai mafarki ne wannan zai yi wato shi wanka ɗin. Wa biltiqa'il khitanaini, haka nan kuma wanka yana wajaba da haɗuwan kaciya guda biyu, ma'ana idan wato al'auran namiji ya shiga cikin al'auran mace inda dai ake saduwa ɗin nan, in dai wannan suka samu haɗuwa, mai shiga ya shiga inda yake shiga, to shikenan wanka ya wajaba. Ba kuma dole sai an yi inzali ba, dole sai maniyyi ya fito ba, matuƙar dai an samu saduwa, wato al'auran namiji ya shiga cikin farjin mace, to shikenan dole za a yi wanka. Saboda a farkon zuwan musulunci, ko da an samu saduwa tsakanin mace da namiji, in dai ba a yi inzali ba, inzali shine fitowar maniyyi, in ba a yi inzali ba to ba za a yi wanka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rangwamta a cewa innamal ma'u minal ma', shi ruwa na wanka yana zama wajibi ne akan mutum minal ma'i idan ruwa na maniyyi ya fito, ma'ana ba a sa ruwa a jiki a yi wanka har sai ruwan maniyyi ya fito, a farkon musulunci kenan. Da daga baya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da hadisin da ya soke wancan cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Matuƙar dai mutum wato ya zamanto ya sadu da mace, to shikenan, ko da yayi inzali ko bai inzali ba, to zai yi wanka. Yanzu mun ji abubuwa guda wato uku kenan: fitan mani da sha'awa, ko da a mafarki ko a tunani ko a farke, da saduwa ko da ba da saduwa ba. Sai na biyu kuma saduwa tsakanin mace da namiji ko da ba yi inzali ba, ba a samu fitan maniyyi ba. Duka wannan suna wajabta wa mutum wanka. Sunan wannan wanka kuma wanka ne na janaba. Wa bin qita'il haidi, sannan kuma wanka yana wajaba da yankewan jinin Haila na mata, jinin al'ada, jini da yake zuwa mace idan ta girma, a wanda yake zuwa wata-wata, wata ya mata kwana 3, wata kwana 4, wata kwana 5, gwargwadon dai yadda yake zuwa, wanda za a zo babi a kan shi wanda za a yi bayani, ko kuma an zo littafin da za a karanta na a Risala fi Dima'i Tabi'i lin Nisa ɗin nan, wanda insha Allah muna sa ran idan Allah ya ba mu iko mu ware aji na mata zalla a nan social media ɗin nan yadda muke yi, sai mu yi musu karatu wanda ya shafe su su kaɗai da sauran littattafai da ya dace da su insha Allah. To shi ma dai yankewan jinin al'ada yana wajabta wanka. In mace jinin al'adanta ya yanke, to dole za ta yi wanka kafin ta ci gaba da yin ibada. Wan nifasi, haka nan jinin nifasi, wato jinin aihuwa kenan. Idan mace ta aihu, jinin da yake biyowa baya, idan ya yanke ya ƙare, to nan ma za ta yi wanka, wanka kuma na wajibi. Wa bil ihtilami, haka nan kuma wanka yana wajaba da mafarki, abin da muka faɗa a baya kenan. Yana wajaba idan mutum ya yi mafarki ma'a wujudi balalin, amma da sharaɗin sai an samu wato jika, sai an samu ruwan maniyyi a jikin mutum idan ya yi mafarki, to nan ne zai yi. Amma in mutum ya yi mafarki yana saduwa sai ya ji daɗi, ko mace ta yi mafarki tana saduwa ta ji daɗi, amma kuma babu wato shi maniyyin bai fito ba, ba inzali, to wannan ba za a yi wanka ba ko da an ji daɗin. Saboda akwai wata mata da ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa hal alal mar'ati al-ghusl idha ihtalamat, shin akwai wanka akan mace idan ta yi mafarki? Manzo Allah ya ce mata na'am idza ra'atil ma, ya ce eh za ta yi wanka amma idan ta ga ruwa, ma'ana idan ta yi inzali, idan maniyyi ya fito mata. Wa bil mauti, haka nan kuma wato wanka yana wajaba idan an mutu, ma'ana yana zama wajibi akan wanda suke raye su yi wa wanda ya mutu wanka. Eh, ba wai yana wajaba akan wanda ya mutu ba, don wanda ya mutu shi kam ba shi da abin da zai iya yi, sannan kuma babu alƙalami a kan shi. Amma wanda suke raye su ake magana, ya zama wajibi a kansu su yi wa wanda ya mutu wanka. Wa bil Islami, haka nan kuma a wanda ya musulunta shi ma zai yi wanka. To wayannan abubuwa da aka irga, fitan maniyyi da sha'awa ko da tunani ko a mafarki, amma mafarkin ya zamanto an samu inzalin, ko kuma saduwa tsakanin mace da namiji, ko an yi inzali ko ba yi inzali ba amma ya zamanto a farke, ko kuma yankewan jinin al'ada ko yankewan jinin aihuwa ko mutuwa ko kuma musuluntan mutum. To wannan duk abubuwa ne da suke wajabta mutum ya yi wanka. Sai malam ya ce faslun, fasali, wal ghuslul wajibu, wanka da ya zamanto wajibi, wato kenan abubuwan da suka zamanto wajibi a wanka za a irgo mana yanzu, shine huwa an yufida al-ma'a ala jami'i badanihi. Abin da ya zama wajibi akan mutum yayi wanka shine ya kwara ruwa a dukkan gangan jikin shi, ko ina ya samu ruwa, aw yangamisa fihi, ko kuma ya shiga cikin ruwan ya nitse. Mutum ya samu ruwa ko a kwance ya faɗa ciki, ko swimming pool, ko ɗan tafki, ko cikin duk wani abin da dai mutum zai iya shiga cikin ruwa. In ya shiga cikin ruwan da dukkanin jikin shi, to wannan ya yi wanka, amma da sharaɗi inda ya kwara wa jikin shi gaba ɗaya ruwa, ko kuma inda ya shiga cikin ruwa da kanshi ya nitse, to dole ana so kuma ya zamanto ma'al madmadati, tare da kuskuren baki, wal istinshaqi, da shakan hanci. Mutum ya yi kuskuren baki ya yi shakan hanci, wannan shi ake cewa sifatul ijza kenan. Domin wanka na janaba kala biyu ne, akwai kuma sifatul kamal wanda za mu zo mu yi bayani a kan shi a gaba. To wannan malam sifa da ya kawo sifata wanda sifa ce ta ijza, wanda ita ce dai wajibi in mutum ya yi shi kenan ya tsarkaka. Idan ya yi wancan kuma to ƙarin lada ne. To kenan yanzu abin da ake so, idan mutum yana da janaba kenan, sai aka fara ruwan sama, sai ya shiga ya yi wanka a ruwan sama, ya yi kuskuren baki, ya shaƙa hanci, shi kenan alwalan shi ayi wankan shi ya yi.
Ko kuma ya shiga kawai ya ɗauki ruwa ya kwara a jikin shi, ko ina ya samu ruwa, wannan ma wankan shi yayi. Ko kuma ya samu ruwa na kwance ya shiga ciki, shi ma wankan shi yayi, amma zai kuskuren baki, zai shakan hanci. Sai abu na gaba ya ce waddalki lima yumkinu dalkuhu. Sannan kuma wajibi ne mutum ya goge duk inda zai iya gogewa a jikin shi, ma'ana idan ya zuba ruwa kuma ya cuccuɗa, ya sa hannun shi ya goggoge jikin shi duk inda zai iya gogewa. Wala yakunu shar'iyyan illa bin niyya. Sannan kuma shi wannan wanka baya zamanto wanka na shari'a karɓaɓɓe wanda zai iya ibada da shi illa bin niyya, sai da niyya. Sai mutum ya yi niyya a liraf'i mujibihi, domin ɗauke abin da ya wajabta shi wankan. Mutum ya yi niyyan wanka domin ɗauke abin da ya zama ya sa shi wajibi sai ya yi wankan. Idan janaba ne, mutum ya yi niyyan zai yi wankan janaba domin wannan niyyan ta ɗauke wannan janaba. In yankewan jinin al'ada ne, mutum ya yi niyyan wato wanka domin tsarkaka daga wannan jinin al'ada ɗin, sai ya ɗauke wannan. Amma idan mutum bai yi niyya ba, ko da ya yi wanka, wankan shi ba ta yi ba, kamar yadda muka yi bayani a alwala cewa idan mutum ya yi ba da niyya ba, sai ya ga har sai da ya gama sai ya tuna ya yi, to alwalan shi ba ta yi ba. To shi ma wanka haka, mutum yana da janaba sai ya fita ya je wani aiki, ya dawo a gajiye ko zafi a jikin shi da sauransu, yana so ɗan ji sanyi a jikin shi, sai ya je yi wanka. Sai da ya yi wanka sai ya tuno, ai akwai ma wankan janaba akan shi bai yi ba. Saboda haka tunda ya yi wanka shikenan, a'a, ba zai yiwu ba, dole sai ya sake, saboda wancan wanka da ya yi bai yi da niyyan wankan janaba ba. To shine yake cewa wala yakunu shar'iyyan illa bin niyya li raf'i mujibihi. Yace wa nudiba taqdimu ghasli a'dha'il wudu'i, kuma ana so mutum ya gabatar da wanke gaɓoɓin alwala, illa alƙadamai, daban da ƙafofi guda biyu, su sai ya gama sai ya wanke su. Summa tayammuna, sannan kuma ana so mutum ya fara da gefen dama a duk inda yake da ɓangarori guda biyu a jikin shi, hagu da dama, to ana so ya fara da daman, kamar yadda za mu zo in mun gama mai bayani yadda ake wankan daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. To yanzu wannan gaban kuma da malam ya kawo cewa a gabatar da alwala kafin a yi wanka, to wannan shine shi kuma sifatul kamal. Mutum ya yi alwala tukunna sai ya yi wanka akan tsarin da za mu zo mu ambata a gaba, shine sifatul kamal. Wannan zai fi samun lada akan wanda ya zo kawai ya zuba ruwa a jikin shi ya wanke kawai ya kuskura baki ya shaƙa hanci ya fita. To wannan shine ake cewa sifatul ijza, wancan kenan na farko. Wannan kuma wanda za a yi alwala a wanke kayi, a yi wanke fara dama da kafin hagu, shi ake cewa sifatul kamal. Sai malam ya ce faslun, sabon fasali a ƙarƙashin babin wanka, ya ce wa yushra'u li salatil juma'a, kuma an shar'anta yin wanka domin sallan juma'a. Kenan wannan wanka da wa'yancan suna da bambanci, shi wancan wajibi ne, wannan kuma akwai saɓani, wasu malamai sun ce wajibi ne, wasu sun ce a'a ba wajibi ba ne. Amma dai abin da ya fi shine mutum ya kiyaye ya dage duk juma'a in zai je ya yi wanka domin ya samu lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da haka. Walil idain, haka nan an shar'anta mutum zai yi wanka idan zai tafi sallan idi. Waliman gassala mayyitan, haka nan ana son shi ma wanda ya wanke gawa shi ma ya yi wanka. Walil ihrami, haka nan idan mutum zai yi ihrami ya je umra ko hajji, to shi ma ana so ya yi wanka. Walidukuli makkata, haka nan kuma idan mutum zai shiga garin Makka shi ma ana so ya yi wanka. To wannan shine babi na wanka. Za mu yi bayani insha Allah yadda za a yi wanka daga farko har zuwa ƙarshe. Idan mutum ya zo zai yi wanka, abu na farko da ake so ya yi shine ya wanke duk yadda wato wani ƙazanta ya taɓa a jikin shi, kamar shi maniyyi kenan, ba za mu ce najasa ba, kamar yadda muka yi karatu a baya cewa shi ba najasa ba ne. To sai mutum ya wanke shi duk inda ya taɓa a jikin shi ya wanke shi. In ya gama sannan sai ya wanke hannayen shi. In ya wanke hannayen shi, in akwai omo ko sabulu ya wanke, in babu kuma ya yi da ƙasa, ya sa ƙasa ya wanke hannun. Sannan sai ya yi alwala.
In ya gama alwala ba zai wanke ƙafafuwan shi ba. Duk abin da yake alwala zai, amma ban da ƙafafuwa. In ya gama sai ya wanke kayan shi sau uku, gaba ɗaya kayan shi har wuya, ya tabbatar kuma ruwa ya shiga cikin gashin kanshi ko ina. Wannan su lokacin da mutum yake saka ruwa a kayan shi, ya fara sa ruwa kaɗan kaɗan tukunna, ya mummurza kayan shi, ruwa kaɗan kaɗan ya je ya shiga cikin ƙofofin wato gashin kayan shi. Saboda lokacin da shi maniyyi yake fita, kamar yadda malamai suka yi bayani, a lokacin dukkan wani ƙofan gashi yana buɗewa. Idan mutum ya zo ya kwara ruwa a kan shi ba tare da ya kukkulle ba, ya yi wannan hanya na goggoge ruwa a kayan nashi kaɗan kaɗan, wurin ya kullu, to wannan yana sabbaba mai ciwon kai mai tsanani. Shi ake so mutum ya goge ruwa a kayan shi, ya saka, ya kukkulle gashin, ƙofofin gashin, sannan ya wanke kayan kuma sau uku. In ya gama sai ya ɗauki gefen dama na jikin shi, daga nan kafaɗa kenan, ya wanke gefen dama har ƙasa, shi ma gefen hagu ya wanke shi har ƙasa. In ya gama sannan ya kwara ruwa a duka jikin shi ko ina ya samu, sannan sai ya wanke ƙafafuwan shi a ƙarshe. Shikenan, wannan shine wanka janaba, wanda shine kuma sifatul kamal, wanda mutum zai fi samun lada a kanta. Shi kuma sifa ta farko ita kuma kawai mutum da ya zo ya wanke jikin shi gaba ɗaya kawai, ko ma da ina ya fara, ya zamanto dai ko ina ya wanku a jikin shi, sannan ya yi kuskuren baki, ya shaƙa hanci, shikenan ya gama. Wannan idan mutum haka ya yi. Sai abu na ƙarshe kuma shine duk wankan da za a yi kuma dole a yi shi da niyya. Wannan shine babi da ya shafi wanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin wannan karatu duka, ya karɓa mana, da kuma ba mu ikon wato aiki da duk abin da muke ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.